الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويامرون.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana. Muna yammacin Litinin 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 25 ga watan April, miladiya 2022. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da irin wannan wata mai albarka, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matakai sharaɗi ya cika a shafuka na fasahar sadarwa. Muka kirawo shafukan na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin fannoninsu. To dai muna cikin wannan sura ta Suratul Hadidi, wadda waɗannan ayoyi da muke ciki, a jiya mun kwana akan aya ta 23 kenan. To tun daga aya ta 22, abin da ayoyin suke wajen da mu sallama wa Allah a cikin al'amuransa, kuma da tuna ni'imomin Ubangiji, bawa ya shagalta cikin tuna ni'ima da Allah ya yi masa. Matuƙar bawa yana tuna ni'imar Allah, to ba zai samu ɓacin rai ba shi bawa ɗin, kuma ba zai zama ya bijirewa wasu al'amura ba na Ubangiji ɗin, domin ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan da za ku ƙidayo ni'imomin Ubangiji, ba za ku iya lissafe su ba. To abin da ake nema bawa ya sallama wa Allah kenan, tunda ayar da muka wuto a jiya ta ce ma asaba min musibati, wato ba abin da Ubangiji ya samar daga jarrabawa, fil ardi, a ƙasa ne, wala fi anfusikum, ko a kawunanku. Shi ɗan adam an riga an yi programming ɗinsa gaba ɗaya da duk abin da zai same shi, ba wani abu baƙo. Duk abin da zai samu bawa an gama, kai ne a gurinka abin yake sabo a karan kanka kadai dai don ka tsinci kanka kana cikin wata jarrabawa. To a matsayinka na musulmi mumini, dama shi mumini an raka ba shi sai an jarrabe shi. Amma sibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalul ladina khalaw min qablikum massarhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Haka dan adam yake. To saboda haka idan ma kaga kana mumini ana jarrabar ka, to abin da zaka duba wani matsayi ne da kai a gurin Allah. Amma akwai ladabi a shari'a, ba za ka ce Allah ya ƙaro maka masiba ba, ba za ka faɗa haka ba. Amma dai shi bawa a cikin jarrabawa Allah ya yi shi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To a wannan Allah ne ya rakkaba wato mutane akan haka. Ko a hasiban nasu an yi tura kwan qulu amana wa la. Zaka ji da Allah yana faɗan wannan. Saboda haka da abin da ya same Bawa ya dinga tunawa shi fa musulmi ne kuma shi mumini ne, so ake yayi haƙuri don ya ci wannan jarabawa din. Ga hadisai nan da yawa na manzo Allah irin su la yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsi wa waladihi hatta yalqa Allah ma alayhi khadi'a, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Suna nan da yawa abin da ake wajen da musulmi mumini kullun ya sallama wa Allah. Shine abin da wannan aya ta faɗa a jiya, ya ce illa fi kitabin min qabli an nabraha. Duk abin da ya samu bawa yana cikin wani littafi, master list da aka yi a cikin wato Lauhil Mahfuz tun kafin mu bayyana da shi. Annabara'aha ɗin nan, annabara'aha abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa nan kafin mu bayyana ta a ilimi na bayyane wanda halitta za ta gani. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. Wannan al'amarin duka fa mai sauƙi ne, ba wani abu mai wahala fa a gurin Allah. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da za ka ji Allah yana faɗa wani ba wani abu mai wahala a gurin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ayar gaba sai Allah ya ce abin da yasa, hikimar da yasa muke jarraba ku ko mun tsara kowane abu babu sabo, likai la ta'asau ala ma fatakum. Hikima kada ku zo kuna ta bakin ciki cikin abin da ya kubuce muku. Duk abin da ya kubuce muku daman can Allah bai kaddara zai same ku ba. Shine ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakul yusibaka. Haka hadisi muka karanta jiya wanda manzo Allah yake gayawa Abdullahi dan Abbas, kuma manzo Allah ya kara masa da rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, an ɗauki alƙalma tintini kuma takardu sun bushe. Shine idan ka ga ni'imomi to sai ka duba daga Allah ne, kada ka dinga tinkaho da alfaharin kai dan gata ne ko kai mai sa'a ne ko kai kana da wato farin jini. Duka wannan al'amari ne na Allah. Abin da ake so ka tuna Allah shine littattafan da suke karantar da mu tarbiyya da sallamawa Allah. Zaka ji yawul islam yana la tafarahan bi an umin un'imta wa farah bi man an'ama in aqalta wa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa dhaka baqi fi kulli zaman. Allah ne wanzaji. To duk wannan an nuna mana ko irin su idza talabta matalaban adimta fa ghayruhu yadri wa ma daraita yadfu ma yaduru ridfan minhu la tattaiman ilana fatkhudha la law ya'lamu al-insanu man Rahman yalqashu dhaka al-insanu. Duk zaka ji an gaya ma wannan, in ka nemi abin nema ka buga ka buga baka samu ba, to ka sallama wa Allah. Cutarwar abin ne Allah ya san abin zai cutar da kai, kai ne baka sani ba, yana tunkuɗe abin da zai cuce ka ne. To duka irin waɗannan ayoyi da hadisai abin da suke nunawa daman kenan. Wala tafaru bima atakum, kada ku yi farin ciki da abin da Allah ya baku. Allah ya ce in iya baka wani abu kakkai farin ciki. To yaya kenan? Qur'ani ya ce duk abin da Allah ya baka, ‘ya'ya ne, mata ne, dukiya ce, ko me, kada ka kuskure kai farin ciki. To in baka je gurin malamai ba, za ka da wannan ayar kenan? Kai farin ciki ma haramun ne kenan. To tuni an fassara ma la tafarahan bi an umin un'imta, ni'imar da ta zo ba ita za ka ɗebe kewa kai ta farin ciki ba, a'a, wa faraha bi man an'ama, kai farin ciki da Allah, ka ma'ana ka gode wa Allah in akalta, in kana da hankali Allah za ka gode wa. Sai ya ce wa kullu ni'matin tazulu duna man asada fa zakal baqi fi kulli zaman. Domin duk wata ni'ima da kake gani in ka ɗebe kewa da ita to za ta gushe, amma shi wanda ya ba da ita baya gushewa. Tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Kaga wannan dole sai ka ga gurin malaman tarbiyya wanda za su ɗora ka akan tarbiyyar sanin Allah. Ai kaga Qaruna haka yi, inna Qaruna kana min qaumi Musa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbat iz qala qawmu la tafrah. Kaga wannan farin cikin suka hana shi. Amma idan baka fahimci Qur'ani ba, yaya a ba mutum dukiyar da Allah ma ya ce babbar dukiya ce kuma ka ce ba zai farin ciki ba? Farin cikin ɗagawa da fankama ita ka hana. Amma idan farin cikin godiyar Allah ne, ka san daga Allah ne, to ka ci jarrabawa. Tunda mutane su ce la tafara, Allah baya son mutane masu farin ciki, farin cikin ɗagawa ke nufi. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi fasada fil ard. Me ƙarshe ta yi inna ma utitu ala ilmin indi, shi ne ƙarshen karatu. To kaga shikenan bai tuna da Allah ba ne. Amma farin ciki a jibillar dan adam Ka samu dukiya, ka samu ƴaƴa, ka samu abubuwa na rayuwa, ka ce baka yi farin ciki ba, to baka isa ba, sai ka yi farin ciki. To akwai farin cikin da shari'a ta ce ka yi, akwai wanda shari'a ba ta yarda ka yi ba. Dole sai ka koma gurin malamai, kuma malamai waɗanda za su dinga zaƙulo maka ni'imomi da rahamomi da baye-bayen Ubangiji saboda su kwantar da hankalinka. Musamman yanzu talakawa wanda ake cikin rayuwa mai wahala, matuƙar ba a tuna mutum kai kaza fa ni'ima ce, kaji kaza fa ni'ima ce. Idan aka lissafa ma ni'ima ta Ubangiji, to sai ka gane ma za ka ji kunyar Ubangiji ma, domin kai ka san yayi maka. To shine abin da ake nuna mana a nan. Bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin. Kaga a ƙarshen aya ta fassara farin cikin da aka hana kenan. Mukhtalin mai takama, mai iktal, fakhurun, mai alfahari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wannan. To hadisan da suka zo a jiya cikin wannan ainihin shi tafsiri, hadisi ne wanda yake cewa wani yanki ne daga hadisi wanda ya Imam al-Hakim ya fitar da shi an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ihfazillah yahfazaka, ihfazillah tajiduha amamaka, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda, wa alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma asabaka lam yakun liyusibaka, wa alam anna al-khalaiqa law ijtama'u ala an yu'tuka shay'an lam yurid Allah an yu'tiyaka lam yaqdiru alayhi, walau ijtama'u an yasrifu anka shay'an arada Allah an yusibaka lam yaqdiru ala dhalik. فإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع الأسر يسرا، واعلم أن القلم قد جرى بما هو كائن. رواه الحاكم في مستدركه. Wannan hadisi ne Imam al-Hakim ne wanda ya kashi a cikin kitabun Ma'rifatus Sahaba, cikin ambatan maganar Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Muawiya a wajen maganar sumbatar dutse na Rukun Lemani, hadisin 6355 daidai. Wa qad taqaddama takhrijuhu fi darsi 22. Wannan hadisin takharijin sa ya gabata tun a cikin darasi na 22. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad daga hadisin nan na Zaid dan Sabitu, a Musnad ɗin nan na mutanen Madina, hadisin nan na Zaid dan Sabit, hadisi na 20626, ya riga ya gabata a darasi na 28. Haka nan ya zo a cikin hadisi na Sunan na Abi Dawuda, hadisi nan na Ubadatu dan Samitu a cikin Kitabus Sunna, babin nan da ya zo a cikin maganar yarda da hukuncin Allah, hadisin 478, ya zo a cikin darasi da muka ya gabata na darasi na 34. Haka nan ya zo a cikin Mustadrak da na Imam al-Hakim daga Abdullahi dan Abbas a cikin kitabun nan na Ma'arifatus Sahaba, ɓangaren ambatan maganar Abdullahi dan Abbas da Muawiya akan maganar sumbaci dutse kamar ya riga ya gabata. Amma wanda muka kawo shi jiya da ka zaka ga akwai sabanin zubin tsarin, tunda shi wancan wanda Imam Nawawi ya kawo cikin Arba'un Hadisi, wanda duka yan Islamiyya muna ƙoƙarin karantawa, wasu sama da cewa, wasu ba da cewa, cewa ya gulamu inni uallimuka kalimatin, kamar yadda muka karanta a jiya. Ihfazillah yahfazaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sa'alta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sai kawo wa alam anna an-nasara ma'a sabri, kai sani cewa samun nasara yana tare da haƙuri, wa annal faraja ma'al karɓi, kuma yayi bakin ciki sai bakin ciki ya zo, fa anna ma'al usri yusra, kuma tare da matsi akwai sauƙi. To kaga ita wannan fa inna ma'al usri yusra nassi ne na Alqur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa al'ummarsa cewa duk lokacin da bawa ya tsinci kansa a cikin matsatsi, to yayi haƙuri, domin nassin Alqur'ani ta inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai ya ce al'usuru, al'usuru a nan Alƙur'ani ya maimaita shi sau biyu, amma guda ɗaya ne ga duk wanda ya san ƙa'idar karatun Larabci. Shi Larabci wani irin yare ne, idan dai abu ya zama mu'arrafi, an masa ta'arifi, to ko da zai maimaitu wannan abu guda ɗaya ne. Amma idan abu ya zo munakkari, to idan munakkari ya maimaitu sau 1000, to abun guda 1000 ne. Misali, a cikin Suratul Sharhi wanda Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, haƙiƙa tare da matsi akwai sauƙi. Al usru a nan zaka ga alif da lam jaye aka sa, wannan alif da lamun din su ne mu'arifar cewa al usru din an san shi. Amma yusru ba alif da lam jaye, tanwini aka yi masa, aka ce fa inna ma'al usri, haƙiƙa tare da matsi, yusran, Akwai sauƙi. Kaga yusran wasali biyu ya samu. To sai Allah ce inna ma'al usri, kaga sake maimaita al usr din da alif da lamu, sai kawo kuma yusru, yusran ɗin nan kuma alif da lamu kuma. To a nan a ka'idar Larabci yusru din guda biyu ne, amma usru ɗaya ne. Shi sa manzo Allah ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi a nan, tunda tarjama muke. Abinda manzo Allah yake nufi, lan yaglibal usru israini, matsi ɗaya bai isa ya rinjayi sauƙi biyu ba, domin alam da shara sauƙi biyu ta kawo matsi ɗaya. An gane yayi. Shine Shekul Islam da ya sake kawo mana wannan aya cikin littafin da yake tarbiyyantar da halitta, yana cewa wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur, fa kullu laylin ba'dahu naharu, fa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idza alimta za takunu radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Yake cewa idan an jarrabe ka, wa in bulita, in an jarrabe ka bishtidadin, da tsanance tsanance, wasu surur, da sharrori, fasbir, abin da ake nema ka yi haƙuri. Zayati kan firajun, da sannu yayewa za ta zo ma, wasu surur, da kuma farin ciki, domin fa kullu lailin ba'dahu naharu, duk tsawon dare gari sai ya waye. Wa kullu usrin ba'dahu yusaru, duk wani matsi akwai sauƙi a bayansa. Sai ce bal kullu usrin ba'dahu yusaru, kai bari ma dukkanin wani matsayi akwai sauƙi biyu bayansa, kama ata an Ahmad al-Adnani, kamar yadda haka ya zo daga hadisi daga Annabi Muhammad dan Adnan. Iza alimta za ta kuna radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Idan ka san haka, zaka zama ka yarda da hukuncin Ubangiji, wanda shi Ubangiji wanzaje ne a kowane lokaci. Amma yana cewa la ya'lamu al-insanu man rahmanu yarqa shurura zahikan insanu, ko da dan adam ya san ma me ar-rahmanu fasararsa, to in ka ga ma wasu matsaloli, rabon gora zaka dinga yi kana cewa kamar nan. Ai sai da haka yake, saboda ya fahimci Allah cewa duk lokacin da Allah ya jarraba ba to sai ya kawo sauƙi. Amma dan adam ce ai shi tunda yake ba shiga wata matsala. Wani ya kawo manzo Allah ma yarsa, wani ya kawo manzo Allah yarsa, ya ce ya Rasulullahi, ka aure ata yarinyar nan gata da kaza, da idan ka koda ta, ya ce ko rashin lafiya ba ta yi. Annabi ce ai mumini, muminin da ba a jarraba sa ta ba alheri a cikin sa. Shi bai san kashe auren ma ya bata ga abun a daura ziga yake yi, ko rashin lafiya ba ta yi. Annabi ya ce shi dan adam ai sai da jarraba. To irin waɗannan su ne karatun da al'umma suke da buƙata fa a yanzu, gaskiyar magana, musamman lokacin da kinko yake dukan mutane gaba da baya, kinko dukan mutane yake. Na tabbata an san kinko. Yawa, talauci kenan, ga talauci, ga wahala, ga abubuwa da yawa wanda da duk munan mutanen arewa ba sun mana matsalolin ba. Ba a rasa talakawa dai a cikin al'umma, ba a rasa talakawa a cikin al'umma a sunnar Allah. Amma mutumin arewa mutum ne mai noma, mutum ne mai kasuwanci, mutum ne mai kana'a, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai kaza kaza, ciki lafiya baka lafiya, ga arzikin noma, ga dabbobi. An ci daɗi a baya, amma yanzu duk daɗin ya zama reshe yana juya da mujiya. Matsaloli sun damu mutane. To irin waɗannan abubuwa na lallamunsu, a gaya musu ni'imar Ubangiji, ni'imar Ubangiji, to sai su yi wa Allah godiya, sai su yi wa Allah godiya. To shi sa waɗannan ayoyi suna da buƙatar tattaunawa a kansu. To saboda haka, tunda ka san abin da duk Allah ya shirya zai same ka, to lallai ya zamana al'amarin ka ya zamana ka sallama wa Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cewa Allah baya son masu girman kai, muhtal, masu takama, fakur, masu jin kansu. Suwaye? To Allah zai faɗi fassarar suwane ne masu wannan halin. Shine malam ya ja, sai Allah ya gaya mana su, ya ce allazina yabkhaluna, su ne marowata. Shi ba mumini ba marowaci ba ne. Duk mutumin da ya amsa kansa a matsayin mumini to baya rowa. Mumini ba rowa yake ba. Amma idan mutum ya zama yana rowa, to ya rage wa kansa daraja a gurin Allah. Shi Allah bayan aikin da ya ɗora ma na farilla kamar sallah, azumi, to babu kusan abin da ake nema irin taimakawa halittar Allah, taimakon halittar Allah. Su waɗannan masu mugun hali, masu alfahari, Allah ya ce allazi ne yabkhaluna, su ne waɗanda suke rowa, kuma wa ya'muruna nasa bil bukuli, Suna da umarni ga mutane dan su rowa, wato tsarin Bayahude kenan. Tsarin Bature wanda ya ɗau boko aƙida, to yana da irin wannan hali. Marowaci ne na ƙarshe, kuma yana da dabarun ya koya mutane rowa. Ƙanƙamin ƙamora ne. In kaga an ci kuɗinsa sai da dabara. Sai da dabara. To ba a son mutum ya koyi rowa. Manzan Allah mai kyauta ne. Shi yu'til aqaya biyun nahu wa yusrahu wa yu'ika yawman thumma yawman falam yazal limadihi yu'tin nawala wala yakasha. So ake mumini ya koyi kyauta, saboda manzan Allah ya faɗa a hadisi ingantacce yake cewa kowace rana ba wata rana da za ta kullo sai mala'iku biyu suna gefen rana. Ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma aɗi munfiqan khalafan, Allah duk wanda yake ciyarwa kamar masa da mayau, duk inda aka fitar da allura Allah ka kawo garma. Mala'ika ɗaya yana cewa amin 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 amin, masu cewa a dinga ninka musu. Ɗaya kuma yana cewa Allahumma aɗi mumsikan talafan, Allah duk kankamin kamora Allah ka koro asara gurinsa. Shine fassarar. Saboda haka musulunci ɗan kyauta ne. Allah ya ba mu abin da za mu hidimta halittar Allah. Wa ya'muruna an-nasa bil bukuli, suna umarta mutane da rowa. To Allah ya musu wato narkon azaba. Sai ya ce lahum wa'idun shadidun, akwai alƙawarin azaba mai zafi. Jawabun mahzufun, jawabi ne mahzufi, tunda wato mafahumi ne, mafahumi ne cikin saƙa zance. Idan aka faɗi abu kaza to yana daga cikin balaga, to ba sai an faɗi abun ba. Eh, ba sai an faɗi abun ba, a cikin mafahumi ake fahimta, ya zama jawabi. Misali a Hausa, mutum ne yana tafiya a cikin dare, sai ya zo ki bai san hanyoyin ba, hanyoyin sun rabu biyu. Sai yake tambayar wasu mutane da suka san wajen, da Allah ina ne hanya? Sai ce suka ce kaga hanyar nan ta dama, in ka bi ta ita ce wadda babu yan fashi a ciki. To idan kana da hikima ai ba za ka ce wannan fa, ai waccan amsar da aka baka ita ce amsar waccan. Wannan hanyar ta dama in ka bi ita ce hanyar lafiya lafiya, ba yan fashi, babu kuraye, babu zakoki a wannan hanyar ta dama. To ka kama ta kawai, kama tsaya ka ce to ta hagun fa, to baka da hikima. To Qur'ani yana da saƙa irin wannan, yana cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah yana halittar abin da yake so, wa yaktara kuma yana zaɓar, yana zaɓa me ma yasha'u. Ai ba sai sake dama da ma yasha'u ba kuma. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, sai ya ce ma wa yaktaru ma yasha'u. Ai tun a baya ya riga ya baka amsa. To saboda haka a nan su masu rowa ɗin abin da ake gaya musu a nan akwai azaba. Shi ba marowaci zaka ji Allah ya ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabkhal. Eh, ya ku ɗin nan ko aka ce ku zo ku ciyar, amma a cikin ku akwai marowata. Fa man yabkhal wa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda ya rowa yayi wa kansa. Ko walillahi ala nas hijjul baiti man istata ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ganiyun. To zaka ji Allah yana faɗa wannan, kai ka ce faɗa yake wa bawa gaba da gaba, kuma hakan yake. Ana gaya wa bawa ne in ya ƙi sai a kawo mai yi. To saboda haka wannan duk shine abin da Alƙur'ani ke nunawa, ya ce man yatawalla, wanda ya juya baya daga abin da ya wajaba gare shi, kaga nan ma ya sake kawo. Sai ce fa inna Allaha al-ganiyyu, Allah mawadaci ne. Nan labari ne amma mu'arrafi, kamar kaje fa inna Allaha ganiyun, a ka'idar mubtada da labari, ai shi mubtada yana samun alif da lamun ne ko labari sai ya sami tanwini. To a nan ba haka yake ba, abu labarin ne, amma kuma shi ma tunda Allah ne, Allah ne. Eh, fa inna Allaha al-ganiyyu, ba zai ce fa inna Allaha ganiyun ba, amma a wasu jumloli za ga inna Allaha gafurur rahimu. Kamar yadda daman dai wanda suke karatun nahawu sun san wasu jam'iyyoyi ne guda biyu, akwai jam'iyya ta kana, akwai jam'iyya ta inna, suna opposition ɗin juna ne. Duk abin da waccan ta ɗauko ta ‘yan jam'iyyarta, to ita kuma sai ta kawo saɓanin haka. Kamar kana Allahu, tunda Allahu gafurun ne asalin karatu ko, to idan kana ta zo sai ta ce kana Allahu gafuran, sai ta Wato rafa'anci sunan, sai ta nasabci labarin. Kana Allahu ghafuran, amma da rahiman dai rahiman, kana Allahu ghafuran rahiman. To tunda jam'iyya ce ta kana da ƴan uwanta, ita kuma inna in ta zo ta ce a ni ba zan yarda ba, ni ma ai aiki na nake, inna Allaha ghafurur rahimun. Ita kuma ce a ni kana Allahu ghafuran rahiman. Ina fata an fahimta. Kaga labarin a can tanwini ne, amma a nan shi kansa labarin mu'arrafi ne. Wato fa inna Allaha al-ganiyyu, Allah mawadacin nan ne, alhamidu kuma mai godiya ne, wato ganiyu an gairihi. Wato mai wadata ne, dan an ce bawa yayi yaki, to shi Allah wadace ki. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ganiyul hamid, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, kuma wa ma dhalika ala Allah bi aziz. To kaga Allah kenan. To nan ma hamid mai godiya ne li awliyaihi, ga majibincin lamuransa wanda suke yin aiki da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان، وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
To wannan sura ko wannan aya ita ce ta bayanin alhadid, kuma wala musayibul faidati ya yi bayanai dogo a ciki, kuma wala Allah jawaban da yayi za mu iya kawo mutane da Hausa, saboda muna so mu cimma wani guri da muke so mu kwana. Wala Allah kada jawabai su yawa ana fassarawa kuma hatta kai ran Laraba ba a gama ba, domin wala Allah za mu kwana ne a cikin ainihin suratul Mujadala, ko ya zama na faɗa an ɗora a kanta. Karatu namu dai sai dai ta karɓa da haƙuri, baya sauri. A yanzu kaga ina jin a wani guri aka sauko ne, a cikin suratul Najmi aka taso ko a suratul Najmi ce anan aka taso. Afara'aita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akada, inda za a cuci Walid dan Mugira, inda Abu Jahal zai damfare shi da raƙuma 100 ko ya ba da 10, ya gane cewa kai a kafircin ma sai an cutar ba za a yi ba. Ai daga nan aka taso. Gashi yanzu za mu har yanzu muna cikin wannan sura, kuma gaba ɗaya saukar Qur'anin nan ma tunda aka fara tafsirin nan yau shekara 23 ba a sauka ba. To kaga shi yanzu, kaga yanzu ko izubi biyu zuwa ake gani. Saboda haka alayi halin dai wannan aya ita ta kawo maganar hadisi, ta kawo abubuwa da yawa, kuma abin da ta kawo ɗin ma shi ma yana daga cikin jawo hankali ga halitta. Bawa ya fahimci fa Allah bai masa komai ba. Kullum ba abin da ake gaya bawa, bawa ya gane Allah ya masa komai. Wallahi bata kamata ka manta da baiwar Allah ba mutukar kana musulmi. Kamata ka dinga tuno ni'imomi na Ubangiji. In dai kana tuno ni'imomin Ubangiji, ba za ka tuna ma wai kai talaka ne ko kaza kaza ba, za ka dinga ce to ai nan ni Allah ya ban komai ma. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad arsalna, haqiqa mun aiko rusulana, manzanninmu. Dama ya faɗa ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Shi Allah da abin da zai sai ya turo wani abu na wakilci da kaza zai abu kaza. Nan ya ce almala'ika, mala'iku Allah ya turo ilal anbiya zuwa ga manzanni, bil bayyinati, da hujjoji, sune al-hujjaj alqawati, hujjoji waɗanda suke yanke kai tsaye, babu taraddadi, babu aqwalai, sune wato hujjoji. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma muka saukarwa da waɗannan manzanni littafi, domin ɗan adam sai da doka. Asalin ɗan adam sai da aka kafa masa doka, kuma babu wasu al'umma da za su rayu su ci gajiyar rayuwarsu mutuƙar ba su da doka. Kakanmu dai Annabi Adamu shine wanda aka fara halitta a cikin mutane, sai da Allah ya ce Uskun anta wa zawjukal jannata, uskun anta wa zawjukal jannata. Me ya ce? Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min. Kaga farkon doka ke. Fa zallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. To kaga doka kenan. Saboda haka su annabawa Allah ya ce ya saukar da littafi gare su, wal mizana, da kuma mizani. In an ce mizani, wato abin da za a auna wa mutane kaya. Wannan mizani ɗin, ko da sikeli ko kwanan awo ko tef ko wani abu da za a auna abu da shi, rayuwa ba ta yiwa sai da wannan. Li'annal, domin shi littafi a cikinsa shari'a yake, a cikinsa shari'a take, shi kuma abin awo a cikinsa adalci yake, domin shi ake kira adalci. Domin da ba dan littafi da aka baiwa annabawa ba, da ba za mu san meye halal ba, meye haram. Ina karanta wannan karatu ne, sharhi ne da yake yawa. Da ba za mu gane meye halal ba, meye haram ba. Kuma ba dan kayan awo ba, mizani ko duk abin da za a auna, da sai a samu cuwa-cuwa, shine at-taghabun, wasoso, damfara kayan mutane. A ka zo da kayanka na alhairi kuma ya zama wani ya cuce ka, shi ake kira at-taghabun. Amma wannan taghabun din bai yi ma'ana suratul taghabun ba, kuma ya so ya kama. Abin da ya kira cewa suratul taghabun, mutum ya je da sallah da yawa da azumi da zakka da aikin alhairi, amma ya zagi wancan, ya cuci wancan, a ɗebe a ba wancan, kaga ya tashi a maho, ya tashi ba shi da komai. To wannan a taghabun ɗin nan, wanda da ba dan awo ba, da mutane su cuci wasu, wanda haka kuma ɗan adam an halicce shi baya son wani cuce shi. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha. Ka'ida ce, zukata an halicce su suna son wanda ya kyauta musu, suna kin wanda ya munana. To idan aka ce babu kayan awo, wani ka zo da kayan ka ya cuce ka, to da ƙarshe sai ka ce wannan mugun ya cuce ni. To shi sa Allah ya aje magana kayan awo, da sai ya kiyaya da ba haka ba. Ni'ima ta mizani, kayan awo, abu ne babba. Haka ni'imar littafi. Allah ya ce to bayan magana kayan awo da maganar littafi na dokoki, wa anzalnal hadida, akan wannan kalmar aka sanya wannan sura sunanta. Sai muka saukar da bakin ƙarfe. Mun fassara ma'anoni da yawa, amma ma'ana ta farko dai bakin ƙarfe, ko ka kira shi mai kaifi, ko ka kira shi duk abin da zai wasu, wato hard. Ai mun kawo har da idan Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadidun. Mun yaye ganinka a yau, ganinka ya zama mai kaifi, kaga mai ganin abin da da a duniya baya gani. Allah ya ce mun saukar da bakin ƙarfe. Allah ya saukar da bakin ƙarfe ne. Saukar da bakin ƙarfe din ne tana daga cikin ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samar da bakin ƙarfe. Allah sai ya ce fihi ba'sun shadidun. A cikin bakin ƙarfe ɗin nan akwai bala'i. Eh, akwai bala'i mai tsanani a cikin bakin ƙarfe, shine ba'su, domin da shi ake yaƙi. Amma kuma wa manafi'u linnas, akwai amfani ga mutane. A nan duk da mun ce muna so mu ɗan yi sauri, wata ƙa'ida ce Allah ya ajiye wa halitta. Duk wani abu da ka gani, duk abin da Allah ya yi, a cikinsa akwai ba'asun shadidun, akwai manafi'u linnasi. Duk wani abin da ka sani za a samu advantage ɗinsa da disadvantage a cikin wannan abu. Ko mai kuwa, ko mai ka je ka baza wa ƙwaƙwalwarka tunani, ko mai yana da amfani, kuma akwai inda rashin amfaninsa yake. Ko ma me, hey, wataƙila ƙwaƙwalwa ta dinga tunanin wani abu, kana ganin kamar ba wani abu a ciki. Ko meye akwai masu amfanarsa, akwai waɗanda kuma wannan abin su ya cutar da su. Eh, ai ƙarshen rahama sai da wujudi ko da ya ce kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Ila wa man ya aba ya rasulullahi? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Annabi ya ce duk al'umma sa yan aljanna ne sai wanda ya kememe an buɗe aljanna ya ki shiga. Wannan abin sahabbai suka ce, a ya rasulullahi, ya za a ce wasu a ce ga aljanna ba su shiga? Ya ce wanda ya bi ni, kaga ya samu rahamar manzon Allah. Wanda ya saba manzon Allah fa an je lahira a ya shiga bala'i. Kaga kinsa ga annabi, wannan kiyaye da yawa shi annabin rahama ne.
Amma makiyinsa kuma sai ya shiga azaba. Fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmahu lada yawm hasharil jinni wal insi wal wahshi. To haka komai yake. To ba'sun shadidin, ƙarfe akwai amfani, akwai tsanani, akwai kuma amfani. Saboda za mu zo inda duk wani amfanin halitta yana cikin bakin ƙarfe ne. Komai duk inda ɗan adam ya amfana a rayuwarsa, akwai magana bakin ƙarfe a ciki. Kowace sana'a sai bakin ƙarfe ya taka rawa a ciki. Ko ma me je kai ta lissafi, ko allo ka sa gaba kake ta karatu, kake ta karatu, wannan allon bishiyar saro ta akai. In ka je wurin makera, ba itacen suka yanka ba, da ne akai? Da bakin ƙarfe. To haka yake. To shi duk abin da ya zo sai ka kula, ka yi amfani da wannan ka'ida. Kuma Maulana Shawul Islam lokacin da rediyo ta fito, ai da yawa malamai sun ƙi, yace a'a, su hujjar su ana sa kaɗe-kaɗe a ciki. Yace to ai komai ma haka yake, kowane abu ko haddace Alƙur'ani kai ka zama malami, wani yana nan da Alƙur'ani zai zama boka, ya cuci mutane, ya bashi kuɗin sakoki da yawa, ya sa aljihu, ya ce su je Allah ya magani. Ko ba haka ba? Ka gani shi haka abubuwa suke. Saboda haka mu dai ci gaba. Yawa da shi ake yaƙi, kuma yana da amfani ga mutane. Shehul Islam ya ce al'amari ya kasance ba wani aiki da zai zama a duniya sai da hanyar baƙin ƙarfe ko wani abin da aka sana'anta shi da baƙin ƙarfe. Allah ya saukar da baƙin ƙarfe ɗin nan da yawa a duniya domin mutane suna da buƙatuwa zuwa baƙin ƙarfe, suna da buƙatuwa. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya yawaita shi saboda cikar rahama. Shi Allah saboda tsantsan rahamarsa, duk abin da mutane suke da buƙata da yawa, to sai ga abin yayi sauƙi. Sabanin ɗan adam, shi ɗan adam da zarar ya ga abu yana tsada sai ya ɓoye. To shi kuma Allah duk abin da ya fi amfani Allah sai ya sake shi. Kaga ya rahama kenan. Duk abin da ya fi amfani ga ɗan adam Allah sai ya sake shi ya sauƙi. Shine Shehul Islam zai kawo mana anan. Sai ce dan ƙwaƙwalwa ta kama iska da ake shakan numfashi, iskan nan da ake shakan numfashi ta fi amfani ga ɗan adam fiye da komai. Shi yasa ba ta hannun gwamnati. Zai gaya ma wani ai shine ya kamata ka tuna wannan ni'imar. Da iska a hannun gwamnati take, a ce kamar yadda NEPA take ake ɗauke wuta ko ruwa. Eh, in aka yi minti 30 to kowa ya mutu. Minti 30 in aka yi kowa ya mutu, sai Allah ya sake ta available. Ba wani wata gwamnati da aka yi a tarihin duniya kaf da ta isa ta riƙe iska. Allah ya ce wannan nawa ne. Ta yi sauƙi ko ba ta sauƙi ba? Yanzu ita muke shaƙa ta numfashi. Sannan sai aka yi ƙasa, waje an namin almai kulle shay'in hayyun, sai muka sanya ruwa a cikin rayuwar halitta gaba ɗaya, komai da ruwa yake rayuwa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya saki ruwa a duniya. Ruwa ya fi ƙasa yawa. Masu sanin yanayin duniya sun tabbatar da cewa ruwan da ya kewaye duniya ya fi doron ƙasa yawa. Allah ya saki ruwa, irin wuya ta wuya da kayi haka, kayi haka, kayi haka, sai ka same shi, ko ka tafi kogi. Kuma duk da haka bai kai amfanin iska ba, domin shi za ka iya yin wasu mintoci da yawa baka sha ba. Yanzu ka ga azumi da ta kai azumi kowa ya ɗauke numfashinsa, to a tafi lahira kurum, ko ba ka ba? To shi ruwa sai aka sauƙaƙa shi. Sannan na ukun su shine baƙin ƙarfe, shine baƙin ƙarfe. Na ba ta fahimta. Can yayi bayani akan cewa wannan iska in kana ne ba wai sai ka ce ka neme ta da kuɗi ko da kaza ba, taka ce. Shi kuma ruwa gashi Allah ya ce da shi ake rayuwa, kuma haka yake. Min almai kullu shay'in hayyin fa, komai da ruwa yake rayuwa. Kar ka ga dutse wai baya amfana da ruwa, da ruwa yake amfanuwa shi dutse. Saboda haka sai ya ce to ruwa ɗin nan da akwai turare, an san turare, da ruwa da turare wanne ya fi wani amfani? Ruwa. To wanne ya fi tsada? Turare. A kashi wata can ta ce turare. Yanzu duk tsadar ruwan da ake maganar Mu a nan, ko da yake magana muke da duniya, buƙatar wani ba ta wani bace. Masu sauraron mu a ƙasashen duniya ko wasu wurare su mun ce muna wahalar ruwa, to gaskiya ana ɗan yin ta dai a nan. Yawa, ana ɗan yin ta, amma duk da yin ta, randar goro nawa ake sai da ita ne? Ba ta kai 70 ba kwanakin baya? Ta ɗayo ƙasa. To yanzu da za a ce ga Alhaji can mai sai da turare, ƙaramin kwalaba mai tsada ana samun ta nawa ne mafi ƙarama mai tsada haka? Eh, ana sai da turare na kwalaba yana kaiwa nawa misali? Ɗan ƙarami a ce 1000. To mai tsada ba haka na manya ana samun na nawa hai? 50,000, 40,000 ɗan kwalaba. To yanzu duk tsadar ruwa da ka saya ₦100, na ka ce ga cikin wannan randar goron nawa za ka saya? To saboda shi wancan ba shi ne amfanin mutane ba. Wani sai ya kwana da kwanaki ma bai sa turaren ba. Kai wani sai shekara. Ina ruwan biri da gada? Eh? To ka gani? Haka shi ma bakin karfan yanda ake ya lissafa mana shi, ya ce da idan kana son ka gane tsakanin zinari da bakin ƙarfe wanne ne ya fi tsada, zinari. Ɗan shikun nan daham ko gwal, eh, sai ka ji ɗan kunne ko ƴar sarƙa dubun dubata. To amma ƙarfe wanda ake noma da shi ko aka ƙero wani abu da shi, shi za ka same shi da arha. Mai noma zai je sai ruwan fatanya ba tsada, wanda da zinari ne shi da gonar tasa wannan girman ruwan fatanyar sai ya saye gonar tasa gaba ɗaya da amfanin gonar tasa. To Allah sai sauƙaƙa bakin ƙarfe. Wannan duka yana daga cikin a tunawa halitta falala ta Allah. An fahimta ko? Shine abin da yake kawowa a nan. Ya kawo, na riga na gama faɗar haka, Ubangiji ya sauƙaƙa su bai tsananta ba, wanda shi a ƙa'idar ɗan adam in ya ga abinsa yana daraja to ƙara kuɗi kuma yake. Shi ɗan adam in ya ga abu ya fi amfani ga halitta to sai ya ɓoye shi. Yan kasuwa sun san wannan. Da zarar sun ji abu kaza ya yi tsada, ya kai ku ɓoye, ya ƙara kuɗi, sai ya ɓoye saboda ya ƙara kuɗi. Shi kuma Allah abin da ya fi daraja sai ya sake shi. Kaga bambanci kenan ko? Yawa. Kaga Allah ya ba ɗan adam lafiya, shi ɗan adam ɗin bai ma san lafiyar bace sai ran da ya rasa abu. Sai ran da ya rasa abu. Wani saboda ya karanci ilimin lafiya, ilimin lafiya sai zai ce ana shakar kaza, in ka shaki kaza da kaza za ka kama da rashin lafiya. Shi wannan ilimi ne kuma gaskiya ya faɗa, amma a cikin bayan Allah kuma sai ka samu shi kuma wannan ɗiban najasan ma shine sana'arsa. Kuma ga shi kule ne lafiya lau. Wani kuma in ya shaki abin sai ta zama masa matsala. Saboda ya Allah ya baiwa ɗan adam garkuwa kala kala a jikinsa wadda bai ma san garkuwar bace shi. To dai littattafan sufaye ne dole ku ji haka, saboda kar ka ɓata da Allah ake gaya ma haka. Ehe. Shine abin da ya faɗa, yake cewa sai Allah ya sauƙaƙa al'amura, ya kawo magana iska ɗin da muka kawo, sannan ya ce ba sai ka saya da kuɗi ba, gashi dai kamar yadda muka yi magana, wanda ku ba makawa su mutane dole sai sun nemi wato amfani da wannan iska, sai sun nemi amfani da ruwa, sai sun nemi kuma amfani da ƙarfi. La budda an tafi bi'ran da ya kawo nan, walakin alma'a aidan sahula rakhisu, yayi sauƙi mai yawa. Wa ba'da hadha alhadid, bayan nan sai ƙarfe. A cikin ƙarfe ne zaka samu duk wata masana'anta ta ɗan adam, duk wata masana'antar da take raya ɗan adam da ƙarfe ake yin ta. Yace to manyan sana'o'i dai a duniya noma ne, shi ko noma da ƙarfe ake yin sa, ko fatanya ta gargajiya ko tarakta ko ma ko meye, za ga bakin ƙarfe ne yake kawo ba. Sannan sai saƙa, iyaka. Duk inda ka ga wata textile ana saƙa wani abu, in ka je ga injinan da suke saƙawa ɗin, duk dai an dawo gidan bakin ƙarfe ne. Yawa. Sannan sai gini. Ɗan adam ba a yi shi ya dinga kwana tsirara a waje ba, ba a yi ɗan adam ya zauna tsirara ba sutura ba, to da ƙarfe ake saƙa shi, ake saƙa abin sawa. Sannan ba a yi ɗan adam don ya zauna a waje kamar dabbobi ba, to gini kansa da ƙarfe ake yin sa. Kamar yaya fa, kaga za a nemo irin su diga, su shebur, su wukar siminti, duka dai in an juya an juya sai kaga ƙarfe yana ba da gudunmawa a cikin rayuwarka. Haka haka Allah ya aje ɗan adam.
Kuma daman da shi noma dole da shi za a ci abinci, tunda Allah ya ce da annabawa: "Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama." Fali hada la budda min az-zara'a. Saboda haka dole mutane sai sun yi noma. To sai Allah ya sauƙaƙa abin ta cikin ƙarfe. Kuma bambancin halittar Allah da halittar bature, shi noman nan har yanzu kuma har abada ba za a daina yayin noma ba. Duk ƙasar da ta fi ku noma abin da za ta ci, to ta fi ku garantin tsayawa cikin aminci. Haka Allah ya tsara abu. Domin a cikin ƙere-ƙere ana nan ana nan sai ga an ƙero wata na'urar da ba ma fetur ɗin za a zuba mata, za ta yi amfani da hasken rana. Amma shi ɗan adam tun da aka yi shi kuma har abada babu wani technology da za a ƙero a makala masa wani abu ya zuƙi rana ya dinga aiki, sai dai ta illata shi. Har yanzu sai dai a ce an samu ci gaban agric science, amma dai abincin zai kawo. In dai fa ɗan adam yana ɗan adam, sai fa ya wanke 10 ya tsoma biyar, in dai ɗan adam ne. Yawwa, amma ƙere-ƙere da yawa an yi su, sai a ci gaba a ƙyale waɗancan, an matsa gaba. Amma har yanzu ɗan adam sai ya buɗe bakinsa ya sa wani abu. To kaga wannan sai Allah ya sanya wato noma. Shi sa duk lokacin da al'umma, kamar yadda ɓangaren nan namu yake, da ake kassara mana harkokin nomanmu, an karance mu ne kuma an cuce mu, sai dai Allah ya saka mana. Dan duk mutanen da aka hana su noma da kiwo, to sun ci baya, to domin rayuwarsu a ciki take. Sannan Shekul Islam ya ci gaba da cewa bil hadidi tahrusul arda wa taqlibu wa tulqil bazara. Duk dai da shi ake shuka din da bakin ƙarfe din. Haka in an zo gurin girbi, haka in an zo gurin niƙa, ko niƙa ai da ƙarfe yake. Dafa abincin shi ma da ƙarfe ake yi. Wala Allah wani zai ce ai a baya da tukunya ake yi. To ku koma gurin masu ƙera tukunya ɗin, masu kwaɓa tukunya irin ta da ta ƙasa, sai kai bincike babu ƙarfe a tare da su. Sai ka je za ka tambaye su akwai ƙarfe a tare da su ko babu, suturar da suka sa a jikinsu da me aka yi. Duk inda ka zaga sai ka dawo abin da aka gaya maka. Yawa, haka ya ce magana wajen duka dai wajen niƙa da wadi ya kawo wannan. Haka wajen kwaɓawa, musamman ma yanzu ina tukwanen suke na ƙasar, inda ba wanda ake sawa na randuna don a sha ruwan sanyi ba. A yanzu wasu ba san ma yanda tukunyan ma take, yanda ake yin annan ba. Saboda haka duk dai abin da ake so a kawo ma don ka gane ni'ima ta Ubangiji. Fa idan la budda min al-hiyaka, ba makawa sai an yi saƙa, sai an yi gini, sai an yi noma kenan. Yace li anna al-insana la budda min baitin, dole dan adam sai yayi gida ko yayi ɗaki wanda yake zaune a ciki. Ba zai zauna a cikin daji ba, a cikin tsirara kamar dabbobi. Yace sannan aikin ɗan adam na gaba bayan noma, bayan ƙira, bayan saƙa, na cikon na huɗu sai sarauta, wato hukunci, shine wadaula, ita ce cikon na uku. Li'annal insana la yumkinuhu an ya'isha munfaridan, domin ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ya yi shi kaɗai ba. Ɗan adam yana neman ya haɗu da ɗan uwansa su rayu. To in dai ku an haɗu, Amru ya haɗu da Bakaru, Bakaru ya haɗu da Zaidu, to wani a cikinsu zai zama mugu ne, wani a cikinsu baya son gaskiya, wani macuci ne. To in Amru ya cuci Zaidu ko Bakaru ya cuci Zaidu, ta ina za a samu hukunci? Dole sai an samu wato sarakuna masu zartar da hukunci, ko da dokar kansu da kansu ce, su sawa cewa wane in ya cuci wane, to wane ne zai kai ƙara gurin wane. To kaga wa anzalal hadida ta zo kenan, shine yake faɗa a nan. Dole sai sun zauna a alƙarya. Fa izista ma'a jama'atun la budda min zulmi ba'dhin li ba'dhin, ba makawa sai wasu sun cuce sashin su. Wala budda li hadha zulmi min rafi'in, ba makawa sai an kai ƙara. Wa hadha yaktabi daula, to wannan za ta hukuntar da sai an yi hukuma. Fal hakimu Shi mai hukunci la yumkinu an yakuna hakiman illa bil hadidi. Duk wani wato mai hukunci, shugaban hukuma, ba yadda za a yi hukuma ta zauna babu bakin ƙarfe. Ita hukuma wato wani abu ne Allah ya tsara ta da gurin sanyin da gurin zafin duk yana gurinta. Yanda hukuma za ta ɗauki ma'aikacin asibiti ƙwararre likita, ta ɗauki ma'aikatan jiya ƙwararru waɗanda aikinsu lallami, ta biya su albashi, su nemi lafiyar talaka, su nemo lafiyar talakawa, kuma a biya su albashi. To haka kuma za ta ɗauki soja, shi kuma wancan da ake lallaba wannan, yayin da ya kawo fitina ya ce shi gagararre ne, shi jan wuya ne, sai a ce ku sa masa bakin ƙarfe, su bindige shi, kuma duk biyan su gwamnati take yi. To ita gwamnati sai da wannan. Kaga duka da wancan mai allura da wancan mai babbar aiki, duka aiki suke da bakin ƙarfe. To saboda haka duka ita gwamnati sai ta samu wannan ake samun cikakken hukunci. Kuma wannan wata magana ce a yanzu, duk al'ummar da ta zama na jagororinta za a kama mai kuskure amma yana da gata a sake shi, to an lalata na baya. Domin Allah ce wa lakum fil qisasi hayatun, a cikin kisasi akwai rayuwa. Duk lokacin da mutum ya san in yayi za a yi masa, to ba zai yi ba. Shine abin da yake kawo mana a nan. Allah ya saka shi Islami da aya. Yace falan ma kana alhadidu min ad-darajati salisa, to dai bakin ƙarfe ya zama yana daraja ta uku na daga buƙatar dan adam, Allah sai ya yawaita shi kuma ya sauke shi, zaka iya saya kai amfani da shi saboda ya zama mai amfani. Fale hara ɗalibin zahabi, shi mai neman zinari kawai sai zama yana ta wahala kansa ne, yana neman amfani da zinari, amma tsada ne da shi. Faja al-zahabu sa'aban, sai zinari ya zama mai wahala, amma shi bakin ƙarfe ya zama mai sauƙi, kamar yadda dai karatu ya gabata. Yake cewa idan mutum yana neman zinari cikin wahala zai same shi, amma idan bakin ƙarfe ne dandanan mutum zai samu shi. Allah ya ce wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wal ya'lam Allah. Allah yayi haka ne dan ya ilmu zuhuri, ba fa Allah ya sani ba, shi Allah ya sani. Yawa ilmu zuhurin ake cewa, saboda Allah ya bayyanar manyan suruhu, ya bayyana da wanda zai taimake shi, shi Allah ɗin. Shi Allah ta yana zaka taimake shi? Ta taimakon addininsa. Dan ya ce in tansurullah yansurkum, to wanda zai taimaki addinin Allah wa rusulahu, kuma wanda zai taimaki manzannin Allah bil gaibi, wato a cikin umarnin da aka gaya musu su yadda gaskiya ne su taimaka annabawa. Shine wato bi inzalil hadid alladhi minhu alquwwa, da saukar da wannan ƙarfe, da wannan ƙarfi, ƙarfi yana cikin sa. Alima Allahu man yansuru dinahu, tanan Allah zai san wanda zai taimaki addinin sa, ya bayyana bi alatal harbi, da kayayyaki na yaki, bil jihad, a wajen yaki din, wa yansuru rusulahu, wanda zai taimaki ba annabawan nasa. Inna Allaha qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, azizu, mabuwaye ne. La hajata lahu ila nusra, shi ba Allah ba shi da buƙata dan ka taimaka masa din. In ka ji ya ce ka taimake shi, ka taimaki addini ne. Shine abin da ya faɗa a nan. In ba haka ba, waye zai ce zai taimaki Allah? Sai dai a karanta ma kawai dan hankalinka ya gane. Shine abin da ya faɗa, ya ce laqad arsalna nuha. Muna gani nan za a tashi gobe, saboda na ga lokacin yana kallon mu, tunda lokacin namu yan mintoci ne. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
Yan uwa da suke tarawa na nesa da kusa, da waɗanda suke zuwa gaba da gaba, duka Allah ya samu a cikin wannan alkhairai, a cikin irin waɗannan kwanaki masu sirri, masu albarka, dare rake na Lailatul Qadri, dare rakin da ake da buƙata al'umma su dage da ibada.
Amin.
Ba ka'ida kuma ba adadi, ma'ana ba lissafi cewar sai ka yi raka'a kaza, duk yanda ka samu gwargwadon yanda ka ɗauka, tunda nafila ce. Ba ce ma wajibi sai ka yi raka'a kaza ko sai ka yi tasbihi adadi kaza ba. Gwargwadon yanda ka samu karaya dare, ko da 'yan mintoci ne, ko da wasu awowi ne, to wannan da ya rage naka. Saboda haka Allah ba mu iko raya irin waɗannan lokuta. Kamar yadda muka saba wa masoya wanda suke taɓa mu, su taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Kuma insha Allah ranar Laraba Mai zuwa za mu rufe wannan karatu insha Allah, saboda daren 27 muke rufewa saboda ɗabbaka wata sunna ta magabatanmu. Sannan daga nan kuma za a ci gaba da zama ɗin, amma na karatun saukokin Alƙur'ani. Su kan iyaye mata za a yi musu abubuwa daga ranar Laraba, ba sai sun sake zuwa ba. Amma mazaje, musamman alarammomi, malamai, yana da kyau su zo a dinga waɗannan saukoki da su. Ko da ma mutum ba zai yi karatu, ba zai yi takarar ba, to ya dinga zuwa a yi addu'a tare da shi insha Allah. Ran Laraba za a rufe wannan karatu mu jingine kuma sai in Allah ya raya mu zuwa shekara mai zuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.